Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Zance mai daɗi bai yo murna ba, ya fi gaban wasa tauraro na ba yaro ba. Duk lamarin ka akwai shi da tsari, ban ga na aibu ba. Kai dai tsani ne a waje na mai girma babba.
Bismillahirrahmanirrahim. Ta dawo kashi na uku. Sumayya ta tsaya ƙiƙam kamar an dasa ta. Tana mamakin abin da ke faruwa. Jikinta sanyaye ta zauna kan kujera tare da ɗaukar remote ɗin TV ɗin ta dawo da tashar da take kallo. Sannan ta tashi ta shiga ɗaki. Idanunta ne kaɗai akan TV, amma hankalinta sam ba a wurin yake ba. Da sauri Sumayya ta juya tana kallon ƙofar ɗakinta sakamakon wata dariya da ta jiyo daga cikin ɗakin har da ƙyaƙyatawa. Dariyar ta sake bayyana daga cikin ɗakin a karo na biyu, yanzu kam har da tafi da sowa. Cikin ƙarfin hali Sumayya ta miƙe tsaye ta nufi ɗakin cikin sanda. Tana zuwa ta leƙa ta wata 'yar ƙaramar huda da ke jikin ƙofa da nufin ta ga masu yin dariyar, amma bata ga kowa ba. Don haka ta kama mariƙin ƙofar ta murɗa a hankali, ta leƙa kanta cikin ɗakin, nan ma bata ga kowa ba. Amma abin da ta gani shi ya fi komai ɗaure mata kai. A can kan gado ta hango zani da ɗan kwalin mahaifiyarta. Sumayya ta ƙara shiga cikin ɗakin, sannan ta tsaya ta zuba wa zani da ɗan kwalin ido. Ko kiftawa ba ta yi saboda tsananin ɗaurewa da kanta ya yi. Ƙarar wayarta da ke ajiye a can falo ne ya dawo da ita daga tunanin da take yi na abin da ke faruwa. Da sauri ta fice daga ɗakin ta koma falo don ta ɗauki wayar. Barista ne yake kiranta. Ta yi sauri ta ɗaga wayar. Muryar ta tsorata ta amsa da "Hello, hello, yaya Sadiq. Don Allah ka dawo gida yanzu." Daga can ɓangaren sai ya ce, "Ya na ji muryar kina rawa, lafiya kike kuwa?" Ta ce, "Akwai matsala yaya Sadiq, please ka dawo gida yanzu." Ƙarar faɗowar wani abu daga bayanta ne ya katse mata wayar, wanda shi kuma Sadiq ke ci gaba da magana amma ya ji shiru. Domin tuni ta katse wayar ta kuma juyo don ganin abin da ya faɗo. Katon hotonta ne da ke jikin bango wanda ta makala bayan tarewar ta gidan. Manyan yalajiman ne guda uku jere a guri ɗaya. Hotonta da na Sadiq da kuma na Aisha. Na Sadiq ne a tsakiya, sai nata da na Aisha a gefe da gefe, inda suka saka na Sadiq ɗin a tsakiya. To amma yanzu hoton Aisha da na Sadiq ɗin suna makale a inda suke, nata ne kaɗai ya faɗo. Cikin mutuwar jiki ta isa inda hoton nata ya faɗo. Ta sunkuya da nufin ɗaukar sa sai ta ji an taɓa ta ta baya. Da sauri ta juya amma bata ga kowa ba. Ta sake tsayawa cike da tsoro tana jiyar zuciya. A daidai lokacin ne Sadiq ya shigo da sauri yana kiran sunanta. Sumayya ta amsa bayan ta sauke ajiyar zuciya ta tafi da sauri ta riƙe hannunsa. "Wai me ke faruwa ne na ganki duka razane?" Sadiq ya tambaye ta yayin da yake nazarin fuskarta, inda ya ga alamun tsoro ƙarara. Ta ce, "Yaya Sadiq, akwai matsala. Mu je ɗaki na nuna maka wani abu." Ya wuce ɗakin ta bi bayansa da nufin ta nuna masa kayan mama. Suna shiga ɗakin ta kalli inda ta ga kayan. Sai dai abin da ya ƙara ɗaure mata kai shine ko alamar kayan babu wurin. Ta tsaya ta yi sororo tana mamaki. Ya dube ta ya ce, "Ina abin da kika ce zaki nuna min?" Sumayya ta nuna daidai inda ta ga zani da ɗan kwalin mamanta ta ce, "Wallahi a can na ga kayan mama a je." Sarki ya ce, "Me? Kayan mama fa kika ce? Wace mamar? Kuma wa ya kawo?" Ta ce, "Kayan mama na ban san wanda ya kawo ba, kuma ina kallo a TV aka canja min tasha. Sannan na zo ɗaukar abu na rasa, ina komawa falo na same shi." Sumayya ta fashe da kuka. Sadiq ya kamo ta ya saka ta a jikinsa yana lallashinta. "Kin ga Sumayya, kada ki ɗaga hankalinki, ki samu nutsuwa, babu komai, ki kwantar da hankalinki." Haka ya ci gaba da lallashinta har ta saki ranta. Tunda ya dawo gida bai sake fita ba sai da aka yi kiran sallar magriba. Da ya fita masallaci bai dawo ba sai da suka yi sallar isha. Washe gari bayan sun yi karin kumallo ta yi masa rakiya wajen motarsa tana masa fatan alkhairi, sannan ya shiga ya wuce ofis. Yana fita ta kulle gate ɗin gidan ta dawo ɗaki ta shiga ta kwanta a kan gado tana ta tunanin irin abubuwan da suke faruwa. Waye yake min waɗannan abubuwan? Ta tambayi kanta. Sai dai kuma ba ta da amsa. A haka har bacci ya ɗauke ta. Bata farka ba sai da aka kira sallar azahar. Ta tashi ta shiga ban ɗakin cikin ɗakinta ta yi alwala ta yi sallah. Tana zaune bayan ta idar da sallah ne ta ɗauki wayarta ta kira Sadiq domin ta yi masa sannu da aiki. Ya ɗauki wayar yana faɗin, "Hello my dear, ya kike?" Ta amsa cikin tattausar murya, haɗe da tattausar murmushi kamar yana gabanta tana kallonsa. "Lafiya ƙalau my husband, kai ma da fatan kana cikin ƙoshin lafiya." Ya ce, "Ƙalau nake." Ta ce, "Masha Allah, da fatan dai ka ci abinci ko?" Ya ce, "Yanzu dai zan ci." Ta ce, "To ya kamata dai ka ajiye aikin ka ci abinci." Ya ce, "To shikenan." Ta ce, "Ƙarfe nawa za ka dawo?" Ya amsa mata da ƙarfe 5. "Allah ya dawo da kai lafiya."
Daga haka suka yi sallama, kowa ya je waya. Da misalin ƙarfe 5:10 na yammaci, Sadiq ya dawo gida cike da farin ciki da ɗaukin ganin kwalliyar sahibarsa, domin ya san gwana ce wajen iya tsara kwalliya. Sannan hankali ya buɗe ƙofar babban falo ya shigo. Yana shigowa ya hango Sumayya zaune akan kujera cikin wata tsaleliyar shiga mai matuƙar kyau da ɗaukar hankali. Tana riƙe da littafi a hannunta tana karantawa. Ya yi gyaran murya domin bata ga shigowarsa ba. Don haka jin gyaran muryar ya sa ta ɗago suka haɗa ido. Sumayya ta yi murmushi, sai dai bata taso ta tarbe shi ba, ta dai saki murmushi wanda ya yi matuƙar burge shi. Ya lamshe ido ya buɗe, sannan ya ce, "Kai, masha Allah, gaskiya yau sai na bayar da tukwicin wannan kwalliyar. Bar na shiga ɗaki na fito." Kai tsaye ya nufi ɗakinsa domin ya ajiye jakarsa ta ofis. Sadiq na tura ƙofar ɗakin nasa zai shiga, sai kawai ya ga Sumayya a tsaye a ciki tana ninke masa kaya. Ta juyo da murmushi suka haɗa ido ta ce, "Barka da zuwa, yaya." Ta taho da nufin karɓar jakarsa. Da sauri ya juya ya koma falon. Yana zuwa kuma sai ya ja ya yi turus domin bai ga Sumayyar da ya bari a zaune a falon ba. Tabɗijan, to wace ce Sumayyar a cikinsu? Wacce ya bari a falo ko kuwa wacce ya samu a cikin ɗakinsa? Mai sauraro, biyo na kashi na huɗu.
Ko yaushe saƙonki a zuciya sai yayi shigowa. Al'amarin da ya zamto naki ba na mancewa. Haka batun da ba a sanyo.